Idan muka shiru, suwa za su ci karensu ba babbaka? 'Yan iska za su ci karensu ba babbaka. Mun shiru, a zaɓi gwamna kan mu sa baki. Amma fa idan aka zaɓi gwamnan, matanmu suna ƙarƙashin shi. Ƙarya ne? ‘Ya'yanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Ƙarya ne? Asibitocinmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Sarakunanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Malumanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Masallatanmu, makarantunmu, komi namu sai abin da ya ce. Amma kuma wajen zaɓo shi wa za a saka, mu yi shiru, wannan ba aiki mu ba ne. Mu jira kowane kare da doki a ɗora mana. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci da rayuwarmu. Wallahi ina ƙara rantse muku, billahi tallahi, duk lokacin da aka zo sai mun dubi mutanen da muke yi wa kyakkyawan zato. Mu ba mala'iku ba ne, mu ba mu da wani allan musuru. Allah shi ya san me ke cikin zukatan bayi. Iya me za mu yi hukunci da shi? Abin da muka gani zahiri. Abin da ke cikin zukatan mutane mun sani? Ba mu sani ba. Wa ya san wannan? Allah shi ya san wannan. Amma sai mun tsaya tsakaninmu da Ubangijinmu, mun ga ba mu ci amana wannan al'umma ba, mun nuna wa al'ummar abin da za ta yi, ta yi ba ta yi ba, Allah ya ga mun sauke nauyinmu. Amma ba za mu shiru ba sai mun gaya mata. Kuma wallahi ba za mu sai da ku saboda duniya ba. Da duniya muke so, da mun daɗe da tara ta. In duniya muke so, da mun daɗe da tara ta. Ba ita ce gabanmu ba. Me ke gabanmu? Lahira. Da duniya ce ke gabanmu, zaɓen da aka yi baya da ba mu ce ku zaɓi Janar Buhari ba. Ƙarya nake yi? Wa yake ba kwabo? Ba ku an samu ba. Wa yake ba sisi? Na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi wa Janar Buhari nasiha, mun masa wa'azi a Daura, mun gaya masa duk abin da kake so ka gaya masa, baka samu damar ganin sa ba. Duk abin da kake so ka gaya mashi na ya ji tsoron Allah. Wallahi ranar shugaba Sheikh Bala Lau yana magana har zafin kai na gaba na faɗuwa yake. Ina cewa shugaba ya gane da shugaban kasa yake magana kuwa? Ku tambayi maluma. Shugaba yana magana kamar yana kuruba kan mimbari. Za a yi magana ce an ka ban gama ba sai na kai ƙarshe. Abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama ba ce na samu, dole mu gaya maka gaskiya. Daga nan muka wuce Katsina. Na yi challenge Najeriya har yau an gagara. Na ce idan akwai wanda ya san kwangila da Janar Buhari ya bamu, akwai wanda ya san Buhari kamin mu ce a zaɓe shi ya taɓa bamu naira 1 kwandala, dan girman Allah ya tona mana asiri. Idan bai tona mana asiri ba, to mu muna addu'a Allah ya tsine mashi albarka. In dai ya sani bai tona mana asiri bai bari muka yaudare ku, ya bari muka yaudare ku, an ba mu ya sani bai tona mana asiri ba, to ya ci amana, Allah ka tsine mashi albarka. Tun da Janar Buhari ya hau shekara 7 har zuwa yau an shiga ta 8, abinda an shiga ta 7, shekara 6 an shiga ta 7. Na ce idan Janar Buhari ya taɓa mu kwangila ta siyo handset, ta siyo me? Handset. Duk wanda ya sani ya ɓoye bai fito ya faɗa mutanen duniya ba, Allah ka tsine mashi albarka. Mun ce a gaya mu Najeriya gaba ɗaya ne challenge. Idan ya taɓa aiko mana ya ce shugaba Bala Lau zo, shugaba ya zo ya ce to saboda da ku aka yi gwagwarmaya cikin jama'ar ku, shugaba kawo mun mutum wanda zan bashi minista, ko zan bashi, ko zan bashi, in ka sani baka tona mana asiri ba, Allah ya tsine maka albarka. Ban ce maka ba yan izala a gwamnati ba, ko ba ahlus sunna a gwamnati. Ita gwamnati dama takan kwaso, har dan banza ma za ta kwaso. Ina maka maganan cewa ya kira shugaba ya ce shugaba a madadinka ina so ka kawo. Bai hana samu waɗanda za su yi kamun kafa da mu musa baki, bai hanawa. In Allah ya sa sun dace, an ga dace wasu a basu, in ba su dace ba a yi me? A hana su, ko kuma wani dalilai. Shugabanci ba wasa bane, akwai dalilai da yawa. Ina nufin a nemo mu a ce ku je ku kawo wannan wakilin ku ne. Kamar da ɗan siyasa an ci zaɓe ce a bani fadar illar labaru ne zan kawo, domin abin da ake raruma a wurin a kasa a bashi nashi. Ba haka ake yi ba. Wanda ya san an mana ya rufa mana asiri, Allah ka tsine mashi albarka.
Har yau an gagara wanda zai iya kawowa. Amma in tambaye ku tsakaninku da Allah, kun ji mun ce mun yi nadamar zaɓen Buhari? Wallahi har yanzu ban yi nadama ba. Wallahi har yanzu bana nadama, domin dalilan da muka gaya muku ku zaɓe su saboda shi, har yanzu mu bai saba mana dalilan ba, bai saba mana ba. Babu nadama. Dama ba mu ce ku zaɓe shi ya ba mu kuɗi ba, ko mun ce ku zaɓe shi ya ba mu kuɗi? Kuma ba babu ba. Da mun yi saboda mu fake da guzuma mu harbi karsana ne mu samu kuɗi, da yanzu mun fara zagi shi ko fara zagi shi ba? Da yanzu mun fara zagi, muna cewa mun dasa bishiya an hana mu shan inuwa. Dama ai mutum mugun ice, kai za ka dasa sai ya girma ya inuwa ta lib lib lib, ka zo shan inuwa ai bala'i. To mu mun amma da yake ba wannan ne manufar mu ba, har yanzu kuma duk wanda tashi zai magana sai ya ce su ke kare shi. Kenan wannan alama ce da ta nuna dan Allah muka yi, ko ba alama ce da ke nuna dan Allah muka yi ba? Alama ce take nuna dan Allah muka yi. Kuma za a ƙara zaɓen, kuma wallahi za mu sake duba wanda muka tsakaninmu da Allah iya fahimtar mu, in yayi abin da Allah ya ce yayi, alhamdulillah, kyakkyawan zaton da muke masa kenan. Sayyidina Umar dan Khattab, lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo rashin lafiya, yayi ya rashin hashi a matsayin shine shugaban ƙasa bayansa, abin da ya kira Sayyidina Umar ya ga masa, ya ce to na danka maka amana wannan al'umma, idan ka yi adalci dama abin da na zata kenan, idan baka yi adalci bai ce ba ni da ilimin gaibi, amma Allah yana nan. Duk wanda za mu faɗa iya abin da muka sani akan za mu ce muna kyakkyawan zaton zai yi. Idan ya yi abin da muka me abin da muka zata kenan. Idan bai yi ba, ba mu da ilimin gaibi, amma Allah ya ga mun yi dan Allah, mu Allah zai sama mana mafita. Da Allah ya ga mun yi dan Allah, gwamnati bata ba mu kuɗi ba, ya hana Allah ya rufa mana asiri? Yanzu kai kalle ni, ka ga na yi kama da wanda ke kokowa da masara? Tsakanin ku da Allah na tambaye ku, ka kalle ni da kyau da Allah, ka ga na yi kama da wanda ke kokowa da masara? Wa ya riƙe ni? Da Allah kalli ana raman nan, yayi kama da balle shugaba. Ƙungiyar Izala akwai gatan da muke so da Allah bai mana ba? Kun taba jin ƙungiya a Najeriya lokaci da tana yin jami'a guda biyu? Kun taba ji? Je ka university ta mu ta Jigawa ka ga me ake aure. Je ka ga me ake yi. Je ka ga abin da ake. Masallacin Juma'a da muke gina Abuja, in Allah ya da an kusa a gama, idan aka gama da yardar Ubangiji, daga National Mosque na ƙasa, in Allah ya da shi. Je program na da'awa da muke yi da sai an yi wata 2 sau ɗaya, sati sati muke yin su, kuma kullum miliyoyi ake kashewa. Mun taɓa aiko muku da takarda ku har haɗo kuɗi ku kawo? Ana yi ko ba yi? Kullum kuna jima a duniya an tafi da'awa. Yanzu maganar da nake muku ma gane za a tafi, su ma sai sun gane. Izala ina ne ba a kai ta a duniya ba a ƙarƙashin wannan gwamnati? Mun kai ta Ingila, mun kai ta Germany, mun kai ta Italy, mun kai ta Paris, France, mun kai ta Spain, mun kai ta Belgium, mun kai ta Netherlands. Europe ba inda ba mu kai ta ba. Mun kai ta America, an kai ta Asia. Ina gaya muku yanzu haka ƙungiya, rigimar corona ce bata gama warwarewa ba, an gayyace mu zuwa ƙasar Australia, can ƙarshen duniya. Su daga su duniya ta ƙare, daga su sai dai ƙanƙara, ba ɗan adam a duniya da yake rayuwa a wurin. Kuma in Allah ya da abubuwa in sun yi sauƙi sai mun je. An gayyace mu Scandinavia, can an ce ta yi sauƙi za mu je, aka ce amma kullum dusar kankara ce ke zubowa daga sama. Na ce ban zuwa, ba mai kwasa ta je binne na dusar kankara.
Da Allah, wannan kada ya kai mu gode wa Allah ko bai kai mu gode wa Allah ba? Shi'a da ta matsa wa Najeriya lamba, Allah ya nuna ƙarshen ta ko bai nuna ƙarshen ta ba? Za mu gode wa Allah, Allah ya taimaki sunna ko bai taimaki sunna ba? Ya ɗaukaka sunna ko bai ɗaukaka sunna ba? Idan sunna za ta ɗaukaka, wallahi duk sauran abin da za ka tuna mu a wajenmu mai sauƙi ne. Kuma yanzu ma muna nan mun sa ido. Shi yasa yanzu shekara guda aka ɗauko bata malamai, yau a zage wancan malamin, gobe a ɓata wannan. Waya za a yi wai kamin ranar zaɓe duk malaman na a ɓata, sai da in su yi magana ba za a saurara ba. Na ce mahaukata, ba ku san tsakanin malaman Izala da 'yan Izala ba. Akwai wanda ya sai zo raba malaman Izala da 'yan Izala? In yau shugaba Bala Lau ya kira, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Matasa, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Da Allah ku juya mana fitilar nan, jama'a su ga ɗan adam da ke tare a wurin nan. Masu kamera, ku juya ku haska mana cikin masallacin. Ku haska mana cikin masallacin nan, ba waje ake magana ba. Ku juya ku haska mana cikin masallacin.
Allah, in yau Shugaba Sheikh Bala Lau ya kira, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Wanda ya yi wa Allah alkawari zai ansa, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Wanda ya yi wa Allah alkawari zai ansa, ya ce Allahu Akbar. A ina muke? Muna cikin garin Kaduna, tsakiyar Najeriya, Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wanda ya yi wa Allah alkawari zai biya, ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
In Allah ya yarda muna nan, sai mun kasa, sai mun tsare, sai mun raka, sai mun jira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.